A gaya maku al'umma Annabi gun nan, maza da mata, manya da ƙanana.
Wannan dai bai taɓa cin maganin
Yaron nan dai yadda ya hiɗi, ya hiɗi gaskiya, ya ce bai taɓa cin maganin wuƙa ba, amma an da rabonsa yau za a bashi.
Za mu jarraba mu gani.
Za dai a jarraba a gani bisa yardar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
An sa ganye dai a cikin maganin nan ko?
An dai sa ganye, dattijo ya sa alewa irin ta jiya a cikin nan gun.
Gawa jama'a mai ganyen ne ya koma.
To a gaya wa jama'a, wai wannan ganyen kun ga abin da ya dawo. Kun ga abin da ganyen ya dawo.
Yaro yi tambaya a gidan ka daina zama kana cin shinkafa, ba ka tambaya komai.
Kun ga abin da ganyen nan ya dawo.
Harari mai saranka.
Sabili da haka, a saurara, a gaya maka ɗan baba. Ka sa dai wannan Allah ya baka a aljihunka. An baka aro ne tukun, karɓi da hannun dama. Saboda haka gashi nan aro aka baka, Allah sa ya manta. Saboda haka za a jarraba a gani bisa yardar manzon Allah. Ka ce dai baka taɓa cin maganin wuƙa ba.
Saboda haka.
Saboda haka, ɓalla maɓallanka.
Batir ɗina ya kusa ɗaukewa, amma zai bari ya ci gama mun. Zai gama mun, zai iya recording ɗin wani ma, amma duk da haka dai.
Na gaya maka tun da fari, har abada baya wulaƙanci.
Hey! Wato abin da sa
Na'am.
Dan saurara ni ne gida ne.
Kira amsa.
Ina yadda Amadu kawo yake.
Na'am. Na'am, yaro kayi komai.